Ɗakin shi, da kuma minista Hamma Adamu Sule, da ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, da kuma Alasan Intanikar. Akan haka muke ci gaba da yin kira da babban murya a yi ƙoƙari a sako su cikin gaugawa ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba. Idan ba a manta ba, ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023, Tchiani ya hito ga hili ƙarara ya ga wasu maganganu. A kwana a tashi, lokaci ya yi halin shi na alkali, ga yanan yana ta yanke hukunci. Daga cikin kalaman da Tchiani ya zargi gwamnatin demokaradiyya ta zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da su ta hanyar ɗaukar jami'ai da ya kira da suna milis, abinda su a ganin su tamkar wani rainin wayo ne zuwa ga jami'an tsaro FDS. Ya ce sun ba da shawara aka ƙi sauraron su, saboda haka ba za su lamuncewa ba a ci gaba da aikata wannan aiki. Dalilin kenan da suka aiwatar da al'amuran 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Sannan ya ci gaba da cewa ana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Sannan akwai wata magana mai muhimmanci da ya kamata ita ma a lura da ita, cewar da Tchiani ya yi, inda ba su aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli, da yanzu ba a san halin da ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar ta shiga ba. To kun aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin. To yanzu saboda Allah jama'a, wanga hali da ƙasar mu take ciki da mi yayi kama? Adiba abin da ke faruwa Bankilare, Goruwal, Kwakuru, Jaguru, Makalondi, cikin gundumar Torodi da sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Shin abin ya ai hida da idanu ko kuma kaka al'amarin yake? Yanzu dai kun ji ta ga bakin waɗanda al'amarin ya shafa. Ba shiga ba hita, 'yan ta'adda suke da bakin magana a waɗannan yankuna. Haka abin ya faru a yankin Makalondi, shi ma yana cikin blocks saboda babu shiga babu hita. Alhali kakin faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli ko santimeta guda babu shi a cikin hannun 'yan ta'adda. Yanzu ina garin ya waye? A kwana a tashi sai gashi Tchiani ya yi amai ya lashe. Zargin da ya yi na cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya aikata ba daidai ba ta hanyar bayar da shawara da kuma ɗaukar matakin cewa a ɗauki matasa a matsayin jami'an tsaro FDS na Garde Nationale, ba milis ba, a cikin garuruwa da jihohinsu, saboda sun yi kowa sanin lungu da sako, tudu da gangare da ke da kwai a cikin yankunansu. Idan aka yi haka, za a karya lagon wanzuwar ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasarmu, kuma ko ba komi an jehi tsuntsu biyu da duci ɗaya, saboda an yi maganin zaman kashe wando. Yanzu menene aka ga ya bayyana ga hili karara? Kakin a zo ga maganar da ta kware yawo tun daga jiya na cewa Tchiani ya ba da umarnin a ɗauki jami'an tsaro Garde Nationale cikin birane daban-daban da ma ƙauyuka da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar, domin yin haka za ya taimaka ƙwaran gaske a murƙushe wanzuwar ta'addanci kuma a rage zaman kashe wando. Ehehe, gaskiya da mu mun gaya muku fara take tas ba ta san ado. An ƙi kwando an so kwando, kuma har yau dai ana cikin kwankwando. Maganar da shi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yayye na cewa ga hujjoji da dalilan da ya yi amfani da su ta hanyar nazari gami da hangen nesan ga hanyar da ya kamata a bi a magance wanzuwar ta'addanci kuma a magance wanzuwar zaman kashe wando, musamman ma zuwa ga yara manyan gobe, sai gashi an komo a kan maganar da Bazoum ya kwaɗe. To in dai haccani ka yarda cewa wannan ita ce mahita kuma ita ce hanya mafi a'ala, to wace hujja ke gare ka ya kai Tchiani ta ci gaba da yin garkuwa irin ta babu gayar babu dalili da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Kenan Tchiani, ya kamata ka hito ga hili ƙarara ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, ka gane kuskuren ka, kuma ka nemi gafara ga sarki Allah, ka nemi yahiya ga wanda ka zalunta. In ya so mu yi abin nan da ake ce ma pardonner et oublier, a mance, a yahe, a mai da komi ba komi ba. Magana ta biyu da Tchiani ya yi amai ya lashe, wanda ya zargi gwamnatin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da laihin aikatawa, ita ce maganar cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Saboda Allah Tchiani, tsawon wata da watanni Da aiwatar da al'amuran 26 ga watan Yuli 23 da ta gabata. Ga mana ɓarawon ƙasa guda ɗaya tilo da aka kama shi kamawa irin ta fi sabilillahi domin ya yi cin hanci da rashawa, ya yi handama da babakere, ya saci dukiyar al'umma. Babu. Kwaldafkin ma da kuka kafa wani abu ne ake nan ana yi jirwaye mai kama da wanka. Kuɗi ne na haraji waɗanda ba su biya ba su ne ake biya, ana kamowa ana musu ijiya, ka biya patente da tax don ga a yi maka saman da dai sauransu. In ba shi ba, kaka za a yi a ce Cani ka zargi wata gwamnati da laifin aiwatar da cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism, amma a ce har yanzu ka kasa gurfanar da mutum guda ɗaya tilo a gaban kotu saboda ana zargin shi da satar dukiyar al'umma? Bazoum, ƙarƙashin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ake kira da suna HALCIA, dosiye 121 aka kakkaɓe ma ƙura, ya ce a miƙa su ga hannun shari'a kuma a sakan ma shari'a mara, babu hannun shi babu ƙakwashi, alkallan shari'a su yi aikin da ya dace bisa tafarkin doka da oda. To kaka aka yi Cani dosiyan nan 121 ba batu ba labari? 'Yan Nijar suna da kishirwar a tsaye da gaskiya da shari'a akan maganar Uranium Gate, Mangarebun Gate, Mambagazam Gate, harka Africa Car, harka Sopamin, zinariyar ƙasar mu ta Nijar da dai sauransu. Amma har yanzu ba batu ba labari, shiru kake ji tamkar an tura bawa garin. Kai hatta da yawa daga cikin mayya mayya gasum gasum ma'aikatan gwamnati da aka gurkwana a gaban shari'a, yawa daga cikin su an sallame su sun dundun ma dundun, ba batu ba labari. Ke karewa da karo tsananin Cani ka ɗarme ma cin hanci da handama da babakere gindi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin ba kai ne ka saka hannu akan ordonance kin nan ta ranar 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 wacce ta tanadi bayar da umarnin aiwatar da kwangilar al'umma ba tare da an yi abin da ake kira da suna avis d'appel d'offre, babu concurrence, dai abin da ya shahi sayayya ne a fadar shugaban ƙasa ko kuma kayayyaki irin na aikin soji da dai sauransu? Sannan idan aka bi ta dalla-dalla, kamo daga wani gouverneur, wani DG, wani minister, wani AD da dai sauransu, shin mutum nawa suka sa ɗiyan da suka aikwa da cikkunansu cikin madafun iko? Shin akwai nepotism kin da hiwon ga ko kuma kaka al'amarin yake? Abu guda ne zai samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, shine tsaye da gaskiya da shari'a, musamman ma a cikin ƙasa makamanciyar tamu da muke bugun gaba cewa kashi 99 cikin 100 mu musulmi ne. In har da gaske ne muna ga son mu kai labari, a'a, sai ƙoƙarin shiga shara ba shanu ake nan ana ta yi ana ƙarawa. Yanzu ga wutar rikici da ake nan ana rurawa tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria, ai ya kamata a ce mu a namu ɓangare, ƙasar mu ta Nijar, mun nuna halaye irin na dattijawa ba tare da nuna ɓangaranci ba. Da Mali da Algeria, wane ne wanda ba ɗan uwanmu ba? Yanzu shikenan, dan dai Algeria da ƙasar Mali suna da matsala, sai Nijar ta ɗauki mataki ido liƙe ta hanyar cewa ai ita ma kamar yadda ƙasar Mali ta ce ambasadar kinta ya komo gida, ita ma jamhuriyar Nijar ambasadar kinta ya komo gida. Hakan da aka yi an aikata babban kuskure. To yanzu menene makoman miliyoyi, tunda an wuce magana ɗaruruwan al'umma da ke gare mu cikin ƙasar Algeria, galibinsu ba bisa ka'ida ba, amma ƙasar Algeria ta liƙe idanu duk da cewa kowace sahiya gami da marice ana yin kame, abin da ake kira da suna rafle. Akwai ambasadar ma kaka aka kare? Shin saboda makomar ƙasar Mali sai mu yada 'yan mu? Mu diba hulɗa mai tsawon tarihi da ke da kwai tsakaninmu da ƙasar Algeria. Da yawa daga cikin ma'ilamtanmu ƙasar Algeria suka yi ilimi aka ba su horo. Da yawa daga cikin mayya-mayyan jami'an tsaro FDS kinmu ƙasar Algeria suka yi karatu aka ba su horo. Hulɗa ta kasuwanci, ɗaruruwan telamomi ke kai kawo tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Ce nake ba a kwanakin ba aka ce akwai wani kamfani na ƙasar Algeria, Sonatrach, wanda za ya gudanar da ayyukan haƙo man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. Ina maganar gaskin da aka ce daga ƙasar tarayyar Najeriya zuwa ƙasar Algeria har zuwa ƙasashen Turai? Magana hanyar nan da ake ce ma route Transsaharienne, wadda za ta tasowa tun daga Alger sai birnin Lagos. Duka waɗanga alherai da intérêt da za mu samu cikin ƙasar mu ta Nijar, sai mu liƙe ido mu biye ma ƙasar Mali akan abin da ke gyara ta. Gaugawar yanke hukunci yana sa mutum ya yi da na sani. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.